To kin ga Fatima, ina ganin ya kamata a kai ta Alabsar. Muhammad za mu kai shi Bright Star Academy can, saboda kin san makarantun suna da kyau sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya masha Allah, kalle ku yara huɗu amma kamar wasu sababbin amare.
Ke dai bari. Kin san me ya sirrin? Kin gan shi. Antique Ayu. Da shi nake amfani yake gyara mun fatata, ina glowing, ina shining. Kuma gashi baya bleaching.
Masha Allah.
Ni kuma kin ga Kesil Ferut shi nake amfani da shi. Idan mutum yana amfani da shi zai yi slimming, zai rage ƙiba.
Alaikum salam.
Kaga, tashi na haɗa maka wannan maganin. Yana da inganci sosai kuma yana da kyau. Sannan kuma yana aiki.
Kai ya Zainab, da wannan haɗa-haɗa maganin da aka mun, wanne ne ban sha ba a ciki? Amma ba wani canji. Kawai sai dai a yi a hankali.
Wannan ai na daban ne. Yana da kyau sosai. Sunan shi Wasil. Kuma yana da NAFDAC number. Bari ma dai na haɗa maka.
Wasil.
Masha Allah, jiki ya samu.
Gaskiya ne, maganin basir na Wasil ya yi aiki, amma yana da kyau ki sanar da sauran al'umma inda kika samo shi.
Kwana biyu na san za ku gani ina ta rikici da mijina, yanzu kuma sai ku ga zaman lafiya. Na san za ku so ku san menene sirrin. To wannan shine sirrin.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yauwa.
An dawo?
Allah ya. Yauwa. Shayi nake so haɗa min yanzu. Amma da wannan zuman nake so za a haɗa min. Wannan zuman original ce, ba ta da haɗi. Kin san lokaci yayi da ya kamata mu rinka auna zaƙin da muke sha, saboda shekaru sun tura.
To Alhaji, ai ba kai kaɗai ne shekarun suka ja ba. Ni ɗin ma in ka kalla ai an zo gangara. Tunda haka ne ni ma ai.
Oyoyo, oyoyo. Kin ga yadda kike ƙara wani kyau kuwa, mami?
Kin gan shi? Kejiblin da Susu Peru su ne sirrin. Kejiblin yana maganin ciwon ƙoda, Susu Perut kuma yana cire dukkan kitsen da ke tumbi ya dawo flat.
To mami.
Abincin nan yayi daɗi.
Allah ko?
Na kwana biyu a gidan da baki abinci mai daɗi irin wannan ba.
Kawai dai santi kake ko dai a samu kawai.
To ai dole in yi santi tunda abinci kullum haka yake da daɗi.
Amma na ji daɗi yaban da kai min. Sosai.
Ya ke kin cikin iya girki.
Har ka tuna min da wani labari na ban dariya in gaya ma. Wasu mutane su biyu suna cikin shan rake suna ta santi. Ɗayan ya ce da a ce rake tsumagiya ne ko itace, to da an cuci bil'adama. Ka san ɗayan abokin me ya ce shi kuma? Cayi da a ce rake itaciya ne ko tsumagiya, da ya yi zafi. Da a ce kuwa itace ne, to da ya yawaita.
Mutanen sun iya baya dariya. Wannan santi da ke haka, kin ga yadda yayi wannan magana, haka ne ma na ji daɗin abincin nan.
Ka in yi magana ne ki ce min santi nake.
Ai ku dole in ce santi kake.
Da wa'ana dace. Da wa'ana dace.
A'a. To ba 'yar aiki bace ta yi maka girki, ni na yi girki. Sosai. Ai ni 'yar aiki ba ta mun komai a cikin gidan nan sai ɗan gyare-gyare da ɗan wanke-wanke, amma girki ni ce nake girki. Gaskiya na ji daɗi sosai da yabawarka. Gaskiya ne.
Barka da zuwa.
Alaikum salam.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Lafiya. To saƙon nan sai a ba Umma, da in na dawo zan yi, to a ba. To shikenan Umma.
Kan shikenan, sai ka dawo. Wa alaikum salam. Umma, sannu da zuwa. Nan ne Umma.
To kin gari yanzu yayi kina gidan mijinki. Abin da nake so da ke, duk wasu abubuwa da aka yi na baya, ya kamata zaman gidan aure zaman biyayya ne. Ya kamata ko menene ki shiga taitayinki. Yi na yi, bari na bari. Zaman aure ba zaman wasa ba ne ba. Duk wani abu da ka sani na da ya kamata ki sauke shi. Ki yi biyayya ga mijinki. Kina ji na ko?
Insha Allah Umma.
Ko menene shi ki ajiye shi, ki yi wa mijinki biyayya. Yi na yi, bari na bari. Kina ji na ko?
Ina ji Umma. Insha Allah duk abin da kika ce shi zan yi.
To Allah ya miki albarka. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Da wa'ana dace. Da wa'ana dace.
Gaskiya Nasir, yarinyar nan, to abin da yi ba abin da ce maka.
Ai na gaya maka.
Ya yi abin da ake so. Yarinya ce ga hankali ga nutsuwa.
In dai ana gwadawa, to lalle wata rana za a dace.
Wannan abin ma dai ba sai an gama ba, idan ka aure ka gani.
Ni kullum fa firgita ni kake, sai ka rinka in ka kaɗo ni ta nan sai ka kaɗe ni ta nan, in ka kaɗo ni ta nan sai ka kwashe ni ta nan.
Tunda ku kun ƙi yin aure, yarinya ce mai hankali.
In Allah ya yarda ba daɗewa zan yi ƙurin shiga daga cikin nan.
Haka dai kake faɗi.
A zauna lafiya kawai.
Haka dai kake faɗi, amma baka son auren ai.
Ina so. Ina so.
Yanzu yarinyar nan da kake dan makota ba lafiya lau ba. Anu alaikum salam.
Dakta.
Dakta.
Kana hanya Ya gari, ya aiki?
Kana hanya.
Dama kwana biyu na ce ban zo na duba gaba daga ofis take, na ce to bari in zo in duba lafiyar taka.
Ai na taɓa ka da alheri. Shi fa wannan dama matsalarsa guda ɗaya ce.
To.
Matsalarsa dama akan sha'anin aure ne, akan mace ne. Kuma yanzu ya samu wadda shikenan.
To alhamdulillah, masha Allah. Sai dai mai fatan Allah ya ƙara lafiya to.
Wallahi lafiya kalau wallahi.
Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi lafiya kalau wallahi dakta.
Allah ya sa.
Wallahi lafiya kalau.
Ni kuma ni za a fara dubawa. Saboda kaga ya kamata ni ma a fara duba ni ko?
Idan ya kamata a duba shi saboda
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Saboda kar wata rana a ga na fita guje a rasa ina ne.
Exactly.
A rasa me na tafi. Alƙur'an tafi Shine ka tafi ka je na tafi ina tattabarin Iliya sun tashi a rasa wanda tattabaru ne.
An ka aure ba.
Aka kuka san gidana?
Ta yaya aka kike tambayar ma ba ma ki tambaye mu ya ba ki tambayi sallamar mu ba, balantana ki tambaye mu ba ki amsa. Ta yaya muka yi kuka san gidan?
Haba Suhailat, ko ƙarƙashin ƙasa kika shiga ai wata ran za mu tono ki, mu kawo miki ziyara. Wai ko kin manta mu suwaye a gurin ki ne, ko kuma kwakwalwar ki ta birkice? To manyan aminan ki ne Biba da Ruki.
Don Allah, ku yi haƙuri, ba na maraba da zuwanku gidan nan. Ta dalilin harkar da ta haɗa mu da ku na daina. Ya sa na yi nisa da ku na ya aure don na samu mafita da nutsuwa a cikin rayuwata.
Mu ba za mu daina shaye-shaye ba in ke kin daina. Mu ba za mu taɓa rabuwa da ke ba, saboda ke ɗin aminiyar harkar mu ce. Ke ki je ki ji da dainawarki. Ku da mu ba mu daina ba, amma za mu ci gaba da zamanci da ke.
To don Allah, ku ƙyale ni, ku bar min gidana.
Haba Suhailat, me yayi zafi haka? Ai ko ruwa kya ba mu sha kafin ki kore mu.
To shikenan.
Zan ba ku ku sha, kuna sha ku tafi.
Banza ta kori wofi kenan.
Kare da gudun layya. Yarinya ta kama kafar wala, ta ɗauka ta yi dabara ne. Wannan rayuwar idan babu dogon tunani a cikinta, a matsayin ki na 'ya mace kullum kina cikin damuwa.
Kuma ta yi ta yin bauta.
Ni dai na ji, don Allah ku sayo ku tafi, ba na buƙatar jin komai daga gare ku.
Ke baki isa ki mana korar kare ba. Idan za ki lallaɓa mu, ki lallaɓa mu, mu gama abin da muke mu tafi. Idan ba haka ba, babu inda za mu je har sai ɗan iskan da kike tsoro mun jira shi ya dawo. Mu yi masa hawan ƙawara ko mu masa taɓare.
Don Allah kar ku yi min haka. Me na yi muku?
To ki ja bakin ki mana shiru.
To baiwa, za mu bar miki gidanki kuma sai mun dawo.
Don Allah kar ku dawo.
Baki isa ba wallahi, ai wannan gidan ya zama namu. Duk lokacin da ta kama mu, za mu hau tsino mu zo.
Da wa'ana dace.
Suhaila.
Da wa'ana
Suhaila.
Na'am.
Lafiya kuma tunani ne yake?
Ba tunani nake yi ba.
A ce babu tunanin da ake, na ganki kuma duk jikinki wani iri.
Babu komai, sannu da zuwa.
Yawwa. Ai ba yin tunani a ce babu komai. Kawai dai ki ce ba ki gaya min ba ne ba.
Babu komai, kawai na tashi ne daga barci kuma kaga babu kowa, ina cikin kaɗaici. Shi yasa na zauna ina zaman jiran ka.
To ba gani na dawo ba. Amma wata damuwa ce ya kamata a ce tun daga na dawo ta wuce.
To shikenan, yanzu kuwa za a kore ta.
Mai rauni da wa'ana da a ce ina ta aure kalar mata a yanzu wa'ane. Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce kullum zuciya tana ta fama ruɗani. Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce.
Kawai dan an auri mutum sai ya bijirewa buƙatunka, wannan wani irin rashin adalci ne.
Ai shi ne abin da muke faɗa miki, kina ganin laifinmu. Aƙalla ba mu hana ki ki aure ba. Amma idan kina tarara kanki da abin da zai sa miki nutsuwa, babu abin da zai ɓata miki rai. Kuma babu wanda ya isa ya raina miki wayo.
Kin ga, ki ƙyale ni in ji da abin da yake raina.
Zan ƙyale ki, amma ke akan kanki kin san an raina miki wayo. Kuma ya kamata ki ɗau mataki. Ga da iya abin da zan iya taimaka miki.
Assalamu alaikum. Suhaila.
Da wa'ana da a ce.
Suhaila.
Da wa'ana da a ce. Da wa'ana da a ce. Da wa'ana da a ce ina ta aure ina ta samun saɓani.
Da wa'ana da a ce ina ta aure ina ta samun mai rauni. Da wa'ana da a ce ina ta aure kalar mata a yanzu wa'ane.
To ina Suhaila ta shiga ne?
Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce kullum zuciya tana ta fama ruɗani. Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce, wa'ana da a ce.
Suhaila, lafiya? Lafiya na shigo ina ta kiranki, ba ki amsa ba?
Ba bacci nake yi. Kuma ban ji shigowarka ba. Ko maganar da kake iya aka yi ne?
Me yake damun ki ne?
Me ka gani yana damuna?
Na ji muryarki ne wani iri kamar kina cikin maye.
Mai? Haba haba da Allah. Ni? No, ba komai. Oh, sorry. Na sha maganin mura. That is. Amma kawai bacci ne mai nauyi.
Shikenan. Je ki wanka ko jikin naki ya watsake.
Da wa'ana da a ce su manta cewa akwai wannan tsuntsu kukan gidan su ya Kano ne. Da wa'ana da a ce na yi aure don hutawa, sai na ga sai faman ƙosawa, abin yana neman caɓewa, kalar da ta dace da ni iya an ke ta faman nemowa. Da wa'ana da ce, da wa'ana da ce da na aya auren suna ta mun launi launi, a fuskar su san ba muni, a zuciyar su falle da rauni, kamar balbela a jikin ta fes fes ta samun
Gaskiya ya kamata in ɗauko likita ya zo ya duba minki a gida. Ke ki tashi ma mu je asibitin nan a duba. Kullum rashin lafiya ba yau ba gobe, ni gaskiya ba zan iya bari wannan ba. Don wani abu ya same ki ba.
Ni gaskiya ba na son zuwa asibiti. Ai ina shan magani.
To na fi so likita ya duba. Abin da likita ya gaya min sakamako sai ya amfani da shi. Ni ba na so wani abu ya same ki.
Ni dai ba na son zuwa asibiti.
Ba ki son zuwa asibiti? To amma ba zan sake zuwa da ke a kwance ba ki da lafiya. To zan kai ki asibiti. In ko ba haka ba zan kira likita ya zo ya duba miki ya ga me yake damun ki. To wa ma ya kawo miki maganin mura?
Ruki ce.
Ruki ce ta kawo miki magani ke sha? Ruki, Ruki, Ruki.
Ai na zazzaɓi ne kuma da mura.
Ita Rukin ƙawarki ce?
Mm.
Ruki, Ruki.
Saru. Ya ya. Lafiya na ga ka zauna kwamfutan ma kamar a kashe? Ba aikin kake ba, akwai damuwa ne?
Wallahi na ɗan so mu taɓa aiki ne na ga aikin ma ba zai yiwu ba.
To Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya ba lafiya ba, amarya ce ta tada rigima lallai sai an bata ta yi karatu. Kuma ina ganin kwana nawa da yin auren. Ki bari ko ɗan haihuwa ɗaya ko biyu ki sai a ci gaba da karatun. Karatu ai ba wai so ba ne ba a yi.
Gaskiya ne. Ana ga yaƙi ga ƙura. Gaskiya dai musamman a yanzu karatun mata abu ne da yake buƙatar dogon nazari. Duba da irin halin da rayuwa take ciki a yanzu.
Ina jin dai tun daren jiya dai ba wani baccin kirki ne ba. In bi ta nan in shiga ta nan ta bari.
A bacci fa ba ai.
Ce mata ne ta bari ma ko haihuwa ɗaya a yi. Saboda in aka ce kin haihu ke kanki za ki yawwa.
Ta zama gida. Eh, lokacin abubuwa sun.
To ka gani?
To kai yanzu me ka ce mata?
Gaskiya ni dai bana so. Kuma na gaya mata ba zan iya barin ta ta yi karatu ba. Maganar gaskiya kenan.
Mu jarraba a hakan kawai mu gani. Dan gaskiya wannan abun yana buƙatar dogon nazari fa.
Kafin aiwatar da shi.
To, za mu yi tunanin magani. Allah zai kawo mana mafita.
In dai har kin riga kin zo, sai dai in koya miki abin da na iya wanda ya samu shi.
Da wa'ana dace. Da wa'ana dace. Da wa'ana dace. Da wa'ana dace, ina ta aure ina ta samun saɓani.
Assalamu alaikum. Lafiya ne?
Babu komai.
Ya na ga jikin naki duk wani iri haka?
Murar da nake yi ce ta saka min da zazzaɓi.
To taso mu je asibiti mana.
A'a, da sauƙi yanzu ma. Zan ɗan kwanta in huta ne ko don samu nutsuwa.
Kin sha magani?
Eh, na sha, ɗazu na aika an siyo min.
To ki kwanta a nan wajen. Ni ma bari in je falo in dawo.
To.
Da wa'ana da a ce ina ta aure kalar mata a yanzu wa'ane. Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce kullum zuciya tana ta fama ruɗani. Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce, wa'ana da a ce. Da wa'ana da a ce ina ta aure ina ta samu da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce. Na auri waccan sai na ganta tana ta aiki shaiɗani.
Na samu labarin ƙawayenki sun zo gidan nan.
Umma, ai na hana su. Tunda suka zo sau ɗaya muka yi faɗa, ba su sake zuwa ba.
Ni dama zuwa ne in gaya miki zan haɗa su da hukuma domin kar su ƙara zuwa gidan nan. Ai su yi min maganin su.
Umma, ki kwantar da hankalinki. Ba za su ƙara zuwa ba. Kuma ina tabbatar miki Umma, ba za su ƙara zuwa ba.
Ki nutsu don Allah Suhailat, kar ki bani kunya, kin ji ko? Kar ki ba su damar sake shigowa cikin rayuwarki, kina ji ko?
Insha Allahu Umma.
Madalla, Allah ya miki albarka.
Wa'ana dace, wa'ana dace. Da wa'ana dace ina ta aure ina ta samu da wa'ana dace, da wa'ana dace. Na auri waccan sai na ganta tana ta aiki shaiɗani. Da wa'ana dace. Na nemi waccan da na isa daki sai na same ita da wani. Da wa'ana dace. Da wa'ana dace. Su manta cewa akwai wannan tsuntsu kukan gidan su ya Kano ne. Da wa'ana dace. Na yi aure don hutawa sai na ga sai fa.
Suhaila, me nake gani Suhaila?
Wallahi ba ni da lafiya ne, mura nake shine nake shan magani.
Suhaila, wannan ba maganin mura ba ne ba. Wannan maganin ne da ake sha wanda ake buguwa. Yanzu Suhaila kin yi kanki adalci kenan. Shi yasa kullum ke ganin ki cikin wani yanayi Suhaila. Yanzu ƙawayen da suke zuwa Suhaila, na san su suke koya miki wannan abin domin wannan ba halinki ba ne ba. Ban san ki da wannan halin ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi daga yau na daina, karfa min asiri.
Suhaila, Suhaila ina son ki. Suhaila zan rufa miki asiri. Amma Suhaila daga yau ko waya ƙawayen nan naki suka kira ki kada ki ɗaga. Ni kuma zan yi ƙoƙarin gawa mai gadi kada a sake barin su shigo Suhaila. Dan Allah Suhaila, kar ki sake. Dan Allah.
Don Allah ka yafe min. Na daina.
A'a. Daina kuka, daina kuka Suhaila. Na yafe miki, daina kuka Suhaila. Ki daina kuka. Ki daina kuka mana.
Da na aya auren sana'a ta mun launi launi, a fuskar su san ba muni, a zuciyar su falle da rauni, kamar balbela a jikin ta fes fes cikin ta sabon tsammani, abin yana a damuna ne.
Daina gaggawar yanke hukunci, musamman a harkar aurenka. Ka ringa nutsuwa kana yin shawara tukunna.
Amin alaikum salam. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Yanzu kuke tafi?
Ina matar gidan ne? Ban ganta ba, bata nan ne?
Wallahi ni kaina da nan dawo ban same ta a gidan ba dai.
Baka san za ta fita ba kenan.
Ai daman ta saba haka. Sai dai kawai in na bata in na dawo mai gadi ya ce min bata nan.
Wani irin zama ne mace za ta fita unguwa ba za ta gaya mijinta ba?
Wallahi dai haka abubuwan da suke ta faruwa a gidan dai na ma rasa ma ya ma zan yi dai.
Kawai dai haƙuri za ka ci gaba da yi, haka har Allah ya sa ta gyara. Kawai dai haƙuri za ka ci gaba da yi, haka har Allah ya sa ta gyara. Shi ya sa ka ce za ka yanke wani hukunci wanda bai dace ba.
Wallahi ni na ma rasa ma me ma zan ci akan wannan abin wallahi. Dan kusan kullum dai ma dai sai ta fita. Muna fatan ita ma Allah ya sa ta gyara.
Gani na zo, 'yan sa ido, kuna ta wani kirana, kuna ta min wani aiki, me ya faru?
To zauna sai a yi magana.
Ba zan zauna ba, 'yan sa ido. Umma, wannan munafukar ce ta kai ƙara ta wurin ki ko? To ni ba na son kiminanci.
Ka rabu da wannan, wannan ba matar da ya kamata ka aura ba ce ba.
Ai bai kamata ki faɗa haka ba Umma. Ki yi haƙuri Umma.
Za a dame ni da wani kira.
Ashe tun
Wallahi ina nan. Ina ta tunani ne akan ta wacce hanya zan iya isar ma da abin da yake zuciyata.
Me yake faruwa?
So nake ka fito mu yi wata magana da kai. Magana ta gaskiya ta dan Allah, ya kamata a ce ka samo da kanka nutsuwa. Ka samo wa kanka wani abu wanda zai sa a ce hankalinka a kwance, mu ma namu a kwance.
Gaskiya ne.
To amma ina ta tunanin ta wacce hanya zan iya bi in isar maka da wannan saƙon. Sai kawai na ga dai ga damar da ya kamata a ce na yi amfani da ita.
To dama kamar ta me kenan?
Wato ni tunanina shine, me zai hana mu nemo yarinya 'yar 14, 15, in ta yi nisa 16, wadda bata ma gama mallakar hankalin kanta ba, ka aure ta. Idan ya so, in so kake a rinka tafiya a ƙasa, kai za ka koya mata. In ashar kake so ta rinka yi kullum 10, kai za ka koya mata. Duk abin da kake so ta yi, kai za ka ɗora ta a layi kuma ta yi abin da ya kamata.
To idan ka ce ƙaramar yarinya kama kana nufin ƙwaila kenan fa?
Iman, ai saya maka ne, ai a samu ƙwaila ƴar wadda bata san komai ba, ka sai ta a barka a layi, wani bai san ma me ake ciki ba.
Kuma kana ganin za a zauna lafiya idan an yi haka?
Haba, haba malam. Bata san komai ba, abin da yake haddasa matsala shine su sauran matan nan da kake gani kowace ta saba da abubuwa na rayuwa. Ka kawo ta gida ta saba kullum tana gaban mota ta tafi sayan shawarma, ta zo gidanka ta yi sati ba zai an siyo shawarma ba. Ba kuma ko dan babu, a'a yanayi ita ta fitan ma kawai, ta ya za a zauna lafiya?
To wannan shawarar da ka bayar zan duba ta in gani.
Ta karɓi, ta karɓi ma, ba za a duba ba, wannan shawara ta karɓi, ita za a yi.
Amma gaskiya ni da haƙura zan da auren ma gaba ɗaya.
A'a, haba, haba Salihu. Yanzu wa kai a ce ma a haƙura da aure ka yadda? Ai ba zai yi ba. Haka za a yi ta ƙwanƙwasawa, a yi ta ƙwanƙwasa, tunda matan nan ba tukwane ba ne, bare ka ƙwanƙwasa ka ji mai ƙwari. Har sai an dace.
To tambayar, kai yanzu ka gano ƙwailar da za a aura ɗin ne?
Eh. Ya ba Alhaji. Na fa jiran gidan rawa. Ƙarshe kenan.
Gaskiya ne.
Ha? Ni nan da ka gani idan duniya ne fa ni.
Allah ne bai da ni layi fa. Ba ka da matsala za a samu.
Ni dai ban san ƙwallon da za a aura ɗin ba, amma ka nemo kai.
Ni na san ta tafi 100 ma.
Sai ka zaɓo.
Kawai.
Ina ganin idan mun yi auren nan za ki ci gaba karatu kuwa?
Karatu kuma? A'a. Ni dai na fi son ka bar ni in dinga zuwa wurin ƙawayena. Muna yin gaɗa da sauransu.
Gaɗa kuma?
Mhm. Kai ma za ka dinga raka ni. Ko ba za ka je ba?
A'a. Zan dai baki dai ki dinga zuwa dai, amma ba koyaushe ba.
To shi kenan. To kuma in muka yi auren nan ko? Wallahi na ga wata tsinanniya a cikin gidana ko?
To idan da kayan aure kuma ina ruwana da wata?
Ka san me nake nufi? In ka ƙaro min kishiya.
A'a.
Wallahi bala'i za mu dinga yi a cikin gida.
Ina fi so mu zauna lafiya da ke a gidan nan. Ba ma wanda zan kawo miki.
Da gaske?
Da gaske wallahi.
To shi kenan. Ka san ni fa ba na son kishiya.
Ni ma ba zan miki kishiya ba. Ni dai fata na kawai mu zauna lafiya da ke. Kuma amma fa magana zuwa unguwar na gaskiya ba kullum ba.
In je gaskiya.
Yanzu a sati in an je unguwar bai ba?
A sati. Ni fa kullum sai mun haɗu da su.
Kullum kuma? To shi kenan. Yanzu abin da ya kamata a yi a cikin ƙawayenki ki haɗa ni da ɗaya.
To shi kenan.
A yi maganganu me ya kamata a yi na tsare-tsaren biki, abin da muka fitar sai in ji.
To shi kenan. Za ka ji.
To shi kenan zan ji. Gaskiya yarinyar nan sai a hankali. Dan ban ma san yadda zan mata ba.
Salo kenan. To ai hakan ne tabbatar maka cewa wannan yarinya ce. Kai ne za ka ɗora ta akan abin da ya dace, kaga kenan za ka tarbiyyantar da ita akan abin da kake so ta tafi.
To ai duk tarbiyyar da zan bayar, ina ganin za a sha wuya wajen ba tarbiyyar nan.
To amma kuma bayan wuya sai me? Kalmar hadisin Bahaushe cikakkensa, bayan wuya sai daɗi. Kowa ya san wannan.
To na ji, idan kuma wajen ba tarbiyya kuma aka samu matsala kuma fa?
A'a. Kar ka yi wa kanka fatan wannan. Ka yi fatan in an ba da tarbiyya a karɓa kuma ta yi aiki. Amma zan ce ma ranka wannan an ba da tarbiyya ba ta yi ba fa. Kaga bai taso ba. Dole ita 'yar kwanyama 'yar mutsitsiyar yarinya sai an lallaɓa ta. Ba komai za a nuna mata ba ta gane ya yake.
Ai abin da na fahimta, ko jariri idan ka ɗauke shi sai abin da zai maki nan.
To misali da jaririn yanzu da jariri da 'yar 16 ai duk ɗaya. Mace ce ba.
16.
Namiji ɗan shekara 10 fa ya fi mace ɗan shekara 40 hankali.
Kai ka san nan da 'yan kwanaki ka ta haihu?
A to kuma ai to ba daga nan sai ta fara hankali ba?
Ok.
Shine ai. Kai kamar baka ga haɓa kamar baka ɗaukar haske?
Yawwa to.
Shine ai.
Za mu gwada mu gani.
Yawwa, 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 ka ji yadda abin yake. Shine kawai. Yanzu ni kaina bari ka ji. So nake in yi daddafe daddafe. Ni kaina in samu 'yar 16 nan wuf in ɗauka.
Sai ai kai ni abin da ke bani mamaki. Na aka masa da matan ka. Amarya, amarya, wannan rana ita muke buƙata. Bari a buɗe wannan abubuwan. Wace zan fara baki ne? To wanne zan ɗauka miki ne? To, bismillah ko? Me kuma na jin kunya?
A'a, gaskiya ni dai a baki na saka baya.
A baki zan baki? To, bari baki a baki. Kuma shi ki gutsura kaɗan? Riƙe a hannun ki ci iya abinki. Wace zan ɗauka a cikin nan ne?
Dakata. Ni ya kamata na baka ko? Wannan ai aiki na ne.
Ta ɗauko min.
To ka daina samun mana ido, wannan ai sai na kasa ce ko?
To, a'a. In ban kalle ki ba zan kalla.
To kana so ne in ta tsaya ma a nan?
A'a to ba na so. Amma ɗan ina kallon ki kaɗan.
To shi kenan. Wow! Kai! Wai ina ka siyo wannan kazar haka ka ji daɗi?
Ai da so kazan nan inda ba ko ina saboda ke ko na siyo wannan kazan.
Kai!
Gaskiya na daɗe ban ci irin wannan kaza haka.
Kin daɗe baki ci ba? Ba ka ci a gidanku ne?
Ina ci mana, amma kaza ɗaya sai ga an raba mana ita kusan mu bakwai.
Kai. Mutum bakwai fa?
Wallahi. Gaskiya na ƙoshi da yawa.
Sai kake a gidan naku man aka zuba mutum bakwai wani bai fiye tashi da kai da ƙafa ba.
Wallahi kuwa, ka san ai gidan yawa.
In zan fara sha ko ke zan ba?
Ba aikin ka ba ne.
Kai amarya ta. Daman fa wannan ranar muke jira ba.
Da gaske?
Allah.
To,
To tunda kin ga na ƙoshi ban ƙoshi ba. Abin da ya kamata yanzu a yi, tunda mun ɗan taɓa abubuwan da za mu taɓa, ki tashi mu je ɗaki mu kwanta. Na ga dare ya so mu.
Mu kwanta? Ban gane me kake nufi ba. Mu je ɗaki ɗaya ni da kai?
Ɗaki ɗaya za mu je, ba miji da mata ba ne? Ke fa mata ta ce fa yanzu.
In kwana da ƙaton gardi a ɗaki? Ni? Tab ɗin.
To in ba ki kwana a ɗaki ɗaya da ni ba, da wa za ki kwana?
Da kai?
Allah.
Ji ka wani sangangam da kai ka ce wai in je mu kwana gado ɗaya.
A'a, ni ba ƙato ba ne ba, ni ba ƙato ba ne ba. Mijinki ne.
In je? Wallahi ba inda zan je. Ni ba 'yar iska ba ce. Ko ni ka ga na yi kama da 'yan iska ne za ka ce in je ɗakin ka?
Me abin iskanci? Mata da miji dan sun kwanta ɗaki ɗaya.
Oke, ba abin iskanci ba ne, kai ka taɓa ganin an yi haka? To ni dai ba zan yi ba kuma a nan zan.
Dan Allah, Dan Allah, dan yau ne fa daren amarcin nan ba gaba ɗaya. Wallahi shi sa yanzu kajin nan ma ni sun fita daga raina.
Ni wallahi wallahi a'a, ni fa wallahi tun a gida duk wanda aka ce wani wai namiji wai ya ja shi, wallahi ɗan iska ne. Kawai sai ka ce wani mu je ɗaki bayan ni baban mu ta hana ni ma in keɓe da namiji.
Ɗaki ji. In aka ce namiji wanda ba ɗaura aure haka ba a waje idan ya kira ki zo, a'a. Ni kuma yanzu an je an ɗaura aure ni da ke mata da miji. Shi ne aka kawo ki nan. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ki bari, dan Allah ki yi haƙuri.
Wallahi fa.
Mu je ɗakin nan.
Mu je ina? Wallahi ba inda zan je kuma a nan zan kwanta.
To ke tsama, tsama. Kin taɓa ganin wai amarya bata ma je ɗaki ta kwanta ba? Shi ki kwanta ina? Tashi mu je.
Wallahi a nan zan kwanta kuma wallahi kana zuwa nan in maka ihun kwarto. Ehe, a nan zan kwanta, eh.
Ni ne kwarto?
Ihun kwarto zan maka kuma ka zo nan ka ga.
Kwanta, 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 kwanta. Bari riƙe wannan, na ci wannan a ɗakin ni kaɗai.
Ina na ma san kai ɗan iska ne, ai ba zan ma aure.
Dan girman Allah, dan girman Allah, dan Allah, dan Allah. Wallahi ba abin da zan miki. Ba kwanta hakan da ke buɗe kawai shikenan. Wallahi kuma ko da an yi ma wallahi so ɗaya ne daga yau sai mu wata sati ni da ke.
Wallahi ka ƙara maganar nan in ba sai na faɗi ma umman mu ba, wallahi gobe in ka zo sai na faɗa ma umman mu.
Dan girman Allah, dan girman Allah. Eh, kai ki gaya mata, kin ga, ki ma gaya mata in an yi. Ki ma gaya mata in an yi din ba komai.
In gaya mata ko?
Dan Allah, dan Allah.
To ni ba zan ma je ba saboda ni ba iska ba ce, wallahi in ba zan tafi ma gidanmu ba, Allah zan tafi gidanmu.
A kai ki tafi, kai ki tafi, kai ki tafi, zauna, kai ki tafi, kai ki tafi. Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Ya ga maka ne iska ce.
Dan Allah ki taimaka, dan girman Allah, dan Allah.
In ba maka ihun kwarto ba Allah.
Sai mu wata sati ni da ke.
Wallahi ka ƙara maganar nan in ba sai na faɗi ma umman mu ba, wallahi gobe in ka zo sai na faɗa ma umman mu.
Dan girman Allah, dan girman Allah. Eh, kai ki gaya mata, kin ga, ki ma gaya mata in an yi. Ki ma gaya mata in an yi din ba komai. Dan Allah, dan Allah.
In gaya mata ko? To ni ba zan ma je ba saboda ni ba iska ba ce, wallahi in ba zan tafi ma gidanmu ba, Allah zan tafi gidanmu.
A kai ki tafi, kai ki tafi, kai ki tafi, zauna, kai ki tafi, kai ki tafi. Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Ya ga maka ne iska ce.
Dan Allah ki taimaka, dan girman Allah, dan Allah.
In ba maka ihun kwarto ba Allah ka tashi ka bar wurin nan, zan maka ihun kwarto fa.
Dan Allah, dan Allah. Ishu, ishu, zan tashi in tafi. Ishu, ishu, sai mai gadi ya Ba ki iya taimaka min ba?
To tashi ka To tashi ka. Ba ka tashi ka tafi, wallahi zan ƙara yin ihu. Kuma wallahi gobe sai na faɗa ma mama.
Gaba ki tafi. Ba ki gaba ki mutu.
To ba sai ka wuce ba. In ma ka taɓa ni wallahi sai na maka ihun kwarto, ka bi ta can wurin, ba ga hanya can ba.
Hankali ma wallahi. Tsaba wannan ma wallahi ce wai mutum wai ga ga ga. Sa Ka yanka ka samu kantame ne maka aure ya fi maka sauƙi.
Da wa'ana da a ce ina ta aure kalar mata a yanzu wa'ane. Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce kullum zuciya tana ta fama ruɗa ne. Da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce. Da wa'ana da a ce ina ta aure ina ta samu da wa'ana da a ce, da wa'ana da a ce. Na auri waccan sai na ganta tana ta aiki shaiɗani. Da wa'ana da ce. Na nemi waccan da na isa da ake sai na same ta
Wai yanzu dan Allah da gaske fita za ka yi ka bar ni?
Tafiya zan yi.
Ni dai gaskiya yaushe yaushe aka yi auren nan, jiya jiya fa, amma wai shine har za ka fita ka bar ni ni kaɗai a cikin gida.
Kin ga ba daɗewa zan yi ba. Ni ma ba na son fita, kawai baƙi ne na yi shi sa zan fita.
A ka gani fa ba haka ba, kawai in ɗauko mayafi na in zo mu tafi, tunda ai ka gani matarka ce ko?
Sai an kika san ni mijinki ne? Amma jiya fa.
A'a, kai dai kawai a bar dai wannan magana. Ni dai bari in ɗauko mayafi na in zo mu je.
Kin gani ma ba son fitan nan nake ba. Na yi baƙi ne a ofis suna jira na shi sa zan je. Amma da na je ina gama abin da nake zan dawo.
To shi kenan.
Ke ma ki kula min da kanki.
Sannan kuma ban da yawan fara'a.
Gaskiya ina shan shirme da shiririta a gidan nan.
Ai kamar yadda na gaya ma, haƙurin nan dai shi ne. Sau da dama duk inda yarinya take dole sai ka samu wannan yarintar. Amma idan fa komai ya wuce, to kuma za ka ga kamar ba a taɓa yi ba.
To ai abin da yake ban mamaki, kullum na safe daban, na rana daban. To ina ofis ɗin nan fa yanzu ta kira ni a waya wai in zo. Sai yi tunanin wani abu ne. Sai na je wai sai ta gaya min wai sai take wai raka ta unguwa.
Ai Ai ƙuruciya ita gani take kamar ko me za ta yi idan baka kusa da ita ba zai yi ba.
Dan Allah ka da shi.
Ka ga lallai soyayya ta kan kama kenan. Yanzu dai bari ka ji mu dawo matakin kasuwanci. Kayan da aka kai ɗin nan sun nemi su in sa hannu, sai na ce musu a'a. Idan sun saka kuɗi sai mu sa hannu, tunda kaga kaya ne masu kyau wanda ba ma buƙatar wai sai mun tsaya muna wani cinikin bashi. To yanzu dai na bar musu akan cewar yau zuwa anjima za su kira ni, abin da muka yi shi kenan.
To ina ganin zuwa anjima idan ba su kira ka ba ka kira su. Da zuwa Ali Ishaku ya kira ni ya ce min yana son kayan, na ce to gaskiya kaya a hannun gaskiya ban kuma sanya kuka da masu siye ba.
To ni ma dai na yi tunanin cewar ba zan kira su ɗin ba saboda ka san yanzu harkar kasuwancin kansa sai da fakijin. Ba a fakijin a abu yanzu.
Yanzu ɗazu mu shiga ofis, ɗazu na ga wani mail da aka turo na wasu kaya da aka ɗan turo min samfura. Dan ina ganin za ka fi gane abubuwan da dan ni yanzu kan nawa ne yarinta yarinyar nan ta fi sama damuna. In yayi kawai sai a tura musu kuɗi.
Ango ango.
Abin da yi nan dai ana ɗan samun abin da ake so dai ko yaya ne.
Eh ai.
Da wa'ana dace, da wa'ana dace, da wa'ana dace, da wa'ana dace, ina ta aure ina ta samun saɓani. Da wa'ana dace, ina ta aure ina ta samun mai rauni. Da wa'ana dace, ina ta aure kalar mata a yanzu.
To dan Allah tun yaushe nake cewa ka kai ni supermarket amma har yanzu ka mun banza da ni.
Supermarket kuma? Me baki da shi a gidan nan? Da sai kin je supermarket zaki siya.
Da an yi magana sai ka ce wani wai me na nema na rasa. Ai ni na san abin da zan je in siyo shi yasa.
Ba zan iya kai ki supermarket ba.
Ka gani ko? Da an yi magana sai ka ce ni kuma wallahi Allah in dai baka kai ni ba ko.
To shikenan. Ki bari sai an kwana biyu sai in kai ki.
Jibi, jibi. Ni wallahi ba jibi ba, yau za ka kai ni.
Yanzu kuma? Ki bari ko shi in sa aka ki ma jibin.
Ni ba na so kowa ya kai ni, kai za ka kai ni in yabi abin da nake so.
Ni kuma?
To amma fa idan na zo na kai ki kafa ki min irin abin da kika yi min fa. Abin nan fa.
Da gaske za ka kai mu?
To shikenan, ya bani mako zan kai ki. Amma zo mu je dan haɗa ma abin da aka yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya, ga biredi nan da shayi. Ai da ruwan zafi.
Ruwan zafi kuma?
Eh Hajiya.
Ruwan zafi?
Eh Hajiya, wallahi da yake kin san ni ban iya dafa shayi ba.
Ba ki iya dafa shayi ba? To mutumin da bai iya dafa shayi ba, ina kuma ga abinci? Gaskiya ƙanin nan na haƙuri. To me yake ci?
Eh wallahi Hajiya, ban dai iya ba, amma dai yanzu ina ƙoƙari. Yana fita restaurant yana siyo mana abinci.
Gaskiya lamarin nan da sake, ƙanin nan nawa ki ce haƙuri yake yi kawai. To ai shikenan, ni dai zan wuce.
To Hajiya, har za ki tafi? Ah Hajiya, ba za ki sha wannan ɗin ba?
Na ƙoshi. Sai an jima.
To shikenan Hajiya. A sauka lafiya.
Ni dama irin wannan zaman kuke yi da wannan yarinya, amma baka taɓa zuwa ka gaya mini ba?
Wallahi kuwa.
To gaskiya da sake. Don ba zai yiwu ba. Ya kamata ka mai da ita makaranta don tana buƙatar nutsuwa da ƙarin ilimi akan komai na rayuwarta.
Wallahi haka nake ta fama da wannan abubuwan da sai na yi tunanin to.
Gaskiya dai, yaushe za ka zauna irin wannan zaman? Dan shi aure zaman farin ciki ne da walwala. Kaga wannan zaman kuwa ya kuntace kake. Kaga ya kamata ka nemo wa kanka mafita.
To anti, ya kamata dama in nema wa kaina mafita. To amma in kin san lamarin ne, in mutum ya fiya magana sai aka kamar shi ne baya son ya zauna da auren ne. Kuma ni kaina ina cikin damuwa wallahi. Abin dai ba dai abin da zan ce miki ba dai daɗi kawai dai. Amma dai zan duba ɗin. In ma ta kama a maida yarinyar gida sai a maida ita gida. Kuma dai menene dai ya kamata a duba da ke ba kuma da ki shigo lamarin dai. Amma dai ba na jin daɗi sosai wallahi.
To shi kenan, ba damuwa. Kuma ya kamata ka dage da addu'a domin neman mafita akan al'amuranka.
To ke ma ki ringa mana addu'a ɗin. Don wallahi ko kasuwa na je ba na iya komai wallahi.
To ai ni dama kullum a cikin yi maka addu'a nake. Ka manta yanzu mu biyu muka rage daga ni sai kai? To kaga ko a duniya wa nake da shi in ba kai ba?
To shi kenan. To zan wuce. To shi kenan. Zan je. To shi kenan. Sai na dawo.
Da wa'ana dace. Da wa'ana dace. Da wa'ana dace ina ta aure ina ta samun saɓani. Da wa'ana dace ina ta aure ina ta samun mai rauni. Da wa'ana dace ina ta aure kalar mata a yanzu wa'ana. Da wa'ana dace, da wa'ana dace kullum
Magana
Gaskiya ya kamata ki sani. Dan yanzu shawarar da na yanke ba zan iya zama da ita. Gida nake so in mai da ke, idan kin nutsu kin gyara halayenki na yarinta da kike mun, sai a dawo min da ke.
Haba dan Allah, wai me nake maka?
Ba ki ma san me kike min ba?
Har laifin ya kai yadda za ka mai da ni gidanmu?
Ina ganin ki tashi ki je ki shirya.
Dan Allah ka yi haƙuri. Allah zan gyara.
Ai ba cewa ne na sake ki ba. Gida nake so a mai da ki, ki koyi wasu abubuwa.
To ba na ce zan gyara ba.
Kin ga a zuwa gidan nan ba abin da kike. Abinci ma sai dai in fita in je in siyo. Kin ga ai ba zama da mace haka.
To ba yanzu na ɗan fara koya ba, ai kuma zan ci gaba da yi.
Wannan abincin da kike ne zan ci?
Ke kanki in kin yi ba kya ci.
To ka yi haƙuri, zan gyara.
Idan kin gyara ɗin sai a kira ni, idan na zo na gani sai ki dawo.
Don Allah.
Tashi ki je ki shirya.
Don Allah.
Ki tashi ki je ki shirya, shine kawai abin da za ki umarni.
Da wa'ana dace. Da wa'ana dace. Da wa'ana dace.
Wai ga yanzu Salihu, kana nufin ba za ka ƙara aure ba kenan?
Gaskiya dai anti, ina ganin haƙura zan yi da auren nan.
Gaskiya ba zai yi ka haƙura da aure ba. Amma dai zan je wajen kawunmu, Kawu Bala. Saboda tunda kaga akwai 'yarsa Fatima kuma ta kammala karatunta. In ya so sai mu je mu magana akan auren, sai mu ji me zai ce.
Ki haƙuri anti, ba wai kamar zan ƙi bin abin da kika faɗa ba ne ba. Tunda kin ga dai yanzu ba ni da kowa, ke ce dai. Da ni gani ne kawai tun da auren nan na ɗan ji ba daɗi a maganar auren nan. Na haƙura kawai in zauna in ci gaba da wasu abubuwan mu ga me Allah zai yi.
Ba fa maganar dama a cikin wannan lamarin. Magana ce aure dole a yi shi don ba a rayuwa babu aure. Don haka zan je gurinsa, za mu zauna mu tattauna da shi, duk yanda muka yi zan zo in gaya maka. Don aure ya zama dole.
To ai ita ma Fatima ba wani sanin juna muka yi sosai ni da ita ba. Kin ga kuma kada a ce a zo a yi kuma wani abu ya biyo baya ga zumunci. Da dai an yi haƙuri ina ganin zai fi.
Zancen haƙuri fa bai taso ba, kuma wannan duk abu ne mai sauƙi, kawunmu ne. Kuma dole zai san yacce zai ɓullo wa lamarin domin ya gyara al'amuran. Don haka ni dai zan je in same shi.
To shikenan anti, duk abin da kika ce hakan za a yi. Ni zan wuce kasuwa, ba wani abu da kuma.
Ba komai.